Duk bala'in da ake ciki a Najeriya, Kwankwaso ne samu.
A kamar ya Najeriya ya mulka?
Tun da ya dawo kan Tun da ya dawo kan mulki ya riƙe kuɗin local government. Daga riƙe kuɗin local government zuwa yanzu, ka ɗauko lokacin zuwa yanzu, daga Najeriya cikin bala'i har yanzu ba a fita ba. Kuma shi ya samu a wannan.
Sai a ce shine sila.
Shi ne sila mana. Ai riƙe kuɗin local government, ka riƙe jijiyar me aka ce wuyar mutane ne. Kuɗi ba naka ba ne.
Ba shi ya fito ya ce sauran su kwaikwaya ba?
Ka ɗauki kuɗin, a'a, to ai da gurin shi aka gani waye sila. Duk mutanen ba su iya ba, shi ya iya. Da shi dan uwan da suka yi mulkin. Su suka haɗa aka riƙe kuɗin local government. Daga riƙe kuɗin, ka auna daga riƙe kuɗin local government zuwa yanzu, shi ne sama Najeriya bala'i. Duk wannan tashin hankalin da ake duka saboda a ce ciyaman ɗin local government zai zauna ya budget ɗin tsaro. Ka gane, kamsanoli su zauna su fitar da tasawira yadda za su kare garin su. Ka gane me aka ce, gwamna ya tsaya ya nashi, idan sun kasa sai ya taimaka musu. Ni ina ganin da ba zo wannan ba. To kaga me aka ce, wanda bai san Kwankwaso ba shi za ka gaya ma Kwankwaso. Mu da yake mun san komai. Duk wanda ya gaji ko ya koyi riƙe kuɗin local government, Kwankwaso ne ya koya masa. Saboda haka Kwankwaso ne ya sa Najeriya a bala'i. Tun da ya dawo mulkin nan, lokacin da me aka cewa Shekarau ya gama, Kwankwaso ya karɓa. Daga lokacin Najeriya ta shiga wannan rigimar. Tun daga nan, tun da ya riƙe kuɗin local government daɗin su, tun daga nan kowane gwamna da ga yayi, to a gurin ku sai koya.
Kuma yanzu ba wani alkhairi nasa shi da zaka iya faɗa ka ce yayi?
Ai abin da ake dubawa, alherin ya rufe sherin ko sherin ya rufe alherin. An ce duk Najeriya wanda ya shiga bala'i Kwankwaso ne ya sa shi. To ina alherin da za ka kawo rufe wannan?
Ka ɗiba da yawa.
Ba ai na ce maka ai sila ne. Akwai abubuwa da yawa zaka ce wane ne sila, wane ne sila. Kaga mu da me aka ce kafin Goodluck ya sauka, ba mu san kidnapping ba. Kaga Buhari ne, lokacin Buhari ake kidnapping. Ai dole ka ɗauki sila, ai ka so kanka, ka san zuciya. Magana muke dukkan mu nan, mu aka ce mu 'yan Najeriya ne, mu 'yan arewa ne, ka gane? Kuma babu yanda zaka canza kanka a wannan abun. Ai mun yi magana ana ce min kaza kaza, me aka ce ina wai yare na ce ai ni ban da abin da ya fi Hausa. Don yanzu idan na je na koyi Turanci, na iya Yarbanci, na iya China, na iya French, zan cire kaina a Bahaushe ne? Ba zan cire kaina a Bahaushe ba. Sai da dukkan wancan kuwa zan iya cewa kawai na koya ne na iya. To ni abin da ke nuna maka, silar shiga bala'in Najeriya Kwankwaso ne. Duka duk wani ɗan Najeriya, duk wani ɗan shekara 20 yanzu, duk abin da ya same shi Kwankwaso ne ya masa. Saboda a ce Kwankwaso ya bar yanda Shekarau ya ba da dama cewa madin local government ya nashi, kamsila ya nashi, a buɗe abubuwa da yawa a taimaki mutane, da wannan bala'in ba za mu shige shi ba. Duk wani magana ka ce wa mutum ya yanzu an haɗa kuɗin Takai, an ɗauki na Garin Malam, an ɗauki na me aka ce, an ɗauki na Kunci, an ɗauki na Gabasawa, an ɗauko na Madobi, duk an kawo, an ɗauko na Ƙaraye da Rogo, duk an kawo su cikin government house. An ce sai wanda ya isa za a ba kwangila. Ya za a zauna lafiya? Inda ko local government chairman ne ya tsaya ya budget. Chairman local government akwai mai ɗaukar miliyan 400 a wata, amma in ya ga miliyan 3 mun yake. To ya za a zauna lafiya? Kuma zaɓar ka aka yi, zaɓar shi aka yi. Dan dai kawai kai ka sala ya zama chairman. Wannan magana za mu yi ta malashi.